Wannan bawan Allah ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin tambayoyi, Malam, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ji kan mahaifa da iyaye, amin. Malam, ina bin karatukanka tun ina Sokoto, ni mutumin Tambuwal ne. Ina karatu a BUK ne. Malam, mun fara jarabawa, dan Allah malam a gaya wa 'yan uwa su taimaka mana da addu'a. Allah ya ba ku nasara duka ɗaliban jami'a gaba ɗaya da sauran kwalejoji. Allah ya ba ku nasara, Allah ya sauƙaƙa muku da abu mai wahala. Ya ce kuma malam, tun tahowa ta Kano duk sati muna tare. To alhamdulillah, Allah haɗa mu cikin aljanna, Allah ya ƙara mana ƙauna da juna. Wannan bawan Allah ya ce, inni uhibbuka fillahi ya sheikh. Assalamu alaikum. Dan Allah a yi jan hankali akan masu sa hoton shehunnai da malamai, saboda yanzu na ga har hoton malaman sunna ma, kamar hoton Sheikh Jafar rahimahullah da Sheikh Albani Zaria rahimahullah da Sheikh Ahmad Bamba rahimahullah, har wanda suke raye ma, har hoton kama na ga 'yan adaidaita sahu suna sawa. To musamman 'yan adaidaita sahu a musu da masu motoci ma, saboda ina jin tsoron kada a sunanta musu wani abu. Wallahi man matsalan ɗaukan hotunan malamai a sa ba aƙida ce ta ahlus sunna ba, ba karantawar ahlus sunna ba ne. Da rayayyun da matattun, duk inda kake son mutum kake ƙaunarsa, iyakacin abin da za ka yi masa ka so shi a zuciya, ka yi mai addu'a. Shi illar saka hoton nan fa, asalin bautar gunki da kuke gani, liƙe-liƙen hotuna ne ya jawo shi. Ka ɗauki hoton abu kana ƙaddasa shi, kana tsarkake shi, kana girmama shi. Asali mutanen da suka fara bautar gumakan nan da wannan suka fara, sai a yi hoto, sai a yi mutum mutumin shi. Da haka su iyayen ƙauna ta sa suke yin hotunan malamansu da magabatansu da salihan bayansu. Ƙauna ce. A da farko ba bauta ake musu ba. Bayan sun mutu, ‘ya'yansu da jikokinsu da tattaɓa kunnen suka ce, a aiku waɗannan hotuna da ake ta liƙewa da mutum mutumi da ake ta yi, aiku iyayenmu bauta suke musu. Kawai sai suka juya suna musu bauta maimakon su bauta Allah. Kaga su waɗancan sun yi da kyakkyawan niyya don girmamawa ne suke yin mutum mutumi, hoto, zane na mutum don a tuna da shi. Amma bayan sun bar duniya shekaru aru-aru, sai ashe sun bar sunna mummuna, aka je aka ci gaba da bauta. Shine asalin bautar gunki wanda har yau ba a daina ba. Yanzu ahlus sunna da ya san sunna yake zuwa karatu, ya kamata ya ɗauki hoton wani malami yana liƙe a key holder ko a daidaita sahu ko a mota ko wani? Wannan ba daidai ba ne, haram ne. Kuma ni a gabana, ni shaida ne, a masallacin nan kafin a gina shi, Malam Jafar ya faɗa rahimahullah, ya ce bai aminta ba, bai yadda ba wani saboda soyayya ko ƙauna ya ɗauki hotonsa ya liƙa, bai yadda ba. A lokacin yana magana akan liƙa hotunan shehunnai da ake yi. Yaya malaman sunna suna faɗa akan kuna liƙe hotunan shehunnai da 'yan ɗariƙu da waye, ana cewa ba daidai ba ne, kuma za ku rinka ɗaukan hotunan malaman sunna kuna sawa, ba daidai ba ne, haza zulm. Da haka bai halatta. Kuma duk wani malami na sunna da ka sani, wallahi sai dai a sa hotonsa bai sani ba. To abu ne na jama'a da yawa, ba za ka iya sani ba. Ni yanzu wani abin da ka faɗa ban da yanzu wani ban sani ba. Da haka ya kamata ku rinka yi musu wa'azi, ku gaya musu. Wasu ƙauna ce, soyayya ce, sai su ji suna son malami, bari su ɗauko hotonsa, tunda yanzu lokacin hotuna ne, sai a liƙe a sa a daidai sau. Ba daidai ba ne, haramun, ku kiyaye. Kuma mun faɗa muna maimaita, Sheikh Dr. Ahmad Bamba bai yadda ba, Sheikh Albani min ashaddin nasi ikrahan ma shi, Sheikh Jafar bai yadda ba. Ni ma da kaga hotona wallahi ban aminta ba, ko waye yasa ban yadda ba, ban yadda ba, ban yadda ba, la yajuzu. Kuma duk wasu malamai na sunna na ari bakin su duk na faɗa, bai halatta ba, ba su aminta ba. Da haka kada soyayya ta sa mutum ya illaji mai hoton malamin sa ya je ya ajiye. Wannan ya saba wa shari'a, ba daidai ba ne. Allah ba mu ikon gyarawa. Wannan ya ce, Allah ƙara malam lafiya da imani, Allah kare ka a duk inda kake. Shin ni namiji zan iya yi wa mahaifiyata wanka idan ta rasu? Na'am, abinda daman ake faɗa, akwai haramci na kaga al'auran mutum ne ai. Kuma ka lura cewa innal mar'ata ashaddu aura, al'auran mace ta fi tsanani.
Ghilza din. Namiji ya ga al'auran matarsa, wannan ba laifi ba ne inda buƙata. Mace ta ga al'auran matarsa ba mijinta ba laifi ba ne inda buƙata. Shi sa shari'a ta ware miji da mata, tunda wannan ana iya ganin juna. Amma yanzu kai akwai inda shari'a ta ce tunda mamanka mamanka ne, ba aure tsakanin ku, ya halatta ka ga al'aurarta, ko ka sa hannu ka taɓa mamanta, ko ka taɓa wani abu na mace ce. Akwai girma, akwai jin nauyi. Ina jin kai kanka mahaifiyarka ce a baka ita tsirara haka a ce ka mata wanka, ina jin akwai ɗan nauyi, duk da uwarka ce da ta haife ka. Akwai girma, akwai nauyi, akwai abin sauransu. Don haka duk da cewa shi mamaci ana wanke shi, ba tsiraicinsa ake buɗewa ba, ana ɗan sa kyalle a gaban. To ita mace duk jikinta al'aura ne, banda fuska da tafi. Ya za ka yi da kirjinta, ya za ka yi da cibiyarta, ya za ka yi da kaza ɗinta? Kuma akwai inda dole sai ka sa hannu. Yanzu wajen tsarki ba ruwa za ka watsa kaɗai ba, sai ka sa glove, hand glove ko tsumma ko leda, ka sa sabulu kana wanke al'aurar. Ko namiji duk mai wankan gawa sai yayi wannan. Akwai nauyi ka ɗauki hannunka ka saka al'auran mahaifiyarka kana mata tsarki, duk da cewa mahaifiyarka ne, ba cewa ne haram kai tsaye ba, amma ina jin akwai nauyi a ciki. Da haka kyanta ka bar 'yan uwanka mata su yi mata. In babanka ya mutu, wannan kai tsaye ma ba sai ka tambaye mu, ka wanke babanka. Kamar yanzu kai ne ka mutu, kai yanda ka mutu, yarka budurwa ta zo ta maka wanka, akwai nauyi. Ina jin akwai abin da in an faɗa sai ka ji, sai ka ji kana ɗan kyamarsa ko ka ji ba daɗi, to kar ka yi shi. Shi yasa shari'a ka gani, duk da cewa ba aure tsakanin uwa da uba, ai tsakanin uwa da ɗa, to amma irin wannan wankin, namiji ya wanke namiji, mace ta wanke mace yar uwarta. Allah gane da. In kuma kaga zaka iya yi din, zaka iya zuwa ka je kai, sai ka rurrufe dukkan wurin da bai kamata a gani ba. Wannan mata ne suka aiko cewa muna da korafi malam, masu zuwa karatu nan kenan saman masallaci, cewa idan kana yin bayani da kake nune-nune, to mu fa ba ma gano ka saboda muna saman masallaci, mu mata ne. Kana buga misalai da hannu da gyara kaza da ba ma gani. To insha Allah za a sa muku projector sati mai zuwa, in Allah ya so yadda za a sa muku, sai a rinka haskawa ku rinka gani da ikon Allah. Kuma dama mun yi bayani tun farkon karatun nan, ku ilmantar da matan ku, ƴaƴan ku malam. Kullum yana cikin kurakuran da Ahlus sunna suke yi. Zaka ga mu muna cika majalisai a karatu, amma sai mu bar matanmu da 'ya'yanmu suna zaune suna danna waya. Wanda yake da hali, yake da iko, yasa direba kamar yadda yake kai mata unguwa, ya kai maka matanka gurin karatu kaza, ko kai baka je ba, da su karu. Sallar juma'a kai su su dan je wata rana su je, duk da ba wajibi ba ne a kansu. Wata lakca da ake yi za su karu. Yanzu duk wannan karatun da ake suna buƙata, kuma alƙalli ka dan ba su wani relief da zaman da take kullum a gida. Wance ga littafi, rinka zuwa wuri kaza. Amma ɗan shi'a sun fi mu wannan ƙoƙarin. Ɗan shi'a duk abin da yake da matansa yake da 'ya'yansa. Muna buƙatar su gane addini 'ya'yanmu. Yanzu wani bai kira ‘yarka budurwa baka taho da baka ce ta zo makaranta ba, tana da iko, kana da halin da zaka bata kuɗin adaidaita sau ko ka goyo ta a mota. Ga masallaci malam iya faɗin gani duk mata ne a ciki. Ga masallacin mata nan. Har sallar juma'a nan mata suna zuwa nan sallah, cika suke yi. Amma ina matarka kai? Ina 'ya'yanka? Yarinya budurwa tana zaune sai dai ta danne dannen waya. Akwai laifi dan ka ce ta zo gurin lacca? Akwai laifi dan ka ce ta zo wajen karatu? Za ku samu sauƙi ƙwarai ƙwarai da gaske in matan ku suka san addini, musamman wannan zamani da ake fusga. Yanzu baka ce ta zo karatun ba, wani saurayi zai zo tun daga brigade ya zo ya tsaye da ita a nan gurin tun bayan la'asar, ya cinye mata lokaci sai bayan isha'i. Sai ka zo maka ce har yanzu ba ta ba ne ba. Surutun banza mara amfani. Amma ka ce ku zo makaranta, da kafar su wasu za su iya zuwa, wasu a daidai sau za su. So ina ba da shawara lallai mu rinka sa iyalanmu da 'ya'yanmu su rinka zuwa wuraren karatuka, sallolin juma'a, hudubobin juma'an nan da ake yi. Wallahi in na gaya muku abin da ku yi mamaki, akwai matan da a nan Allah ya hore musu, mazajen sun ba su dama. Wallahi tun taran safe matar aure ne tana zaune a nan tana lazimi, tana karatun Qur'ani a nan masallaci. Matan ka gan shi nan ko daɓe shi ma ba a yi ba, ana yini suke. Wasu har sai sun gama jin tafsiri ƙarfe 9, ƙarfe 8:30 suke tafiya. Suna nan da yawa a nan. Hudubobin da ake da karatun da ake, wasu su ta kuka ana huɗuba. Da haka suna so su zo, bai kamata mu hana su ba. Allah ganar da mu. Wannan ya ce inni uhibbuka fillah. Mutum yana bin musalla a masallaci da yake bene, sai wuta sai ta ɗauke, sai wani ya ɗaga sauti. Ya halatta wani ya ɗaga sauti sai ya bi sautin nashi. In kuma bai ɗaga sauti ba to aiki ya same ku, sai ku jira in kun ji an yi assalamu alaikum sai ku tashi sai ku cika ta sallar ku iya daidai inda wuta ta ɗauke. Wannan ya ce wani ne, na'am? Kamar ya? Eh, ai za su ji, eh, ok, to na ji. Za ta iya ci gaba da sallarta. Ai duk an yi bayani. Zai iya ci gaba da sallarsa, amma ya tsawaita sallar ta yadda sai ya tabbatar da liman ɗin ya riga shi. Yanzu muna sallah ana aka ɗauke wuta ba a ɗaga sauti ba, su suna sama. Kuma wannan fatawar ta tana da muhimmanci don hakan zai iya faruwa. Yanzu matan da suke nan sama sai muka zo sallah sai aka ɗauke wuta. To ya za a yi? Charkwai charkwai suna tsaye. To gwanda ma a tahiya aka basu za su iya kiyasi ce duk yanda aka yi limamin nan ya sallama yanzu. Sai su to wai ta farko kaji so kake dai sai ka kure ni ko? Ai duk akwai waraka. Abinda za su yi shine tunda yanzu ba sa iya bin liman din. Ka gane? To sai su kiyasta sai su kammala sallarsu da kansu. Amma za su tsawaita sallar ta yadda zuciyarsu za ta gaya musu cewa limamin ya riga su ne, ya riga su sallamiya. Abu na biyu, in ma ɗin sun riga shi, ai yanzu ba sa tare da shi, ai sallar ta yanke. Daman laifin mamu ya riga liman sallama in yana tare da shi, to ai shi yanzu ba tare da shi. Da haka dan ta riga su sallama ko sun riga shi sallama ma ba komai. Sai mai kuma? Ban ji ba, wai aikinsa ne, wai a matsayinsa na sarkin lada ne, wai yana tabbatar da kujerarsa ne wai yanzu. Idan ya me? Eh, na'am. Ana zaman tahiyyar farko wuta ta ɗauke. Bayan ya ɗaga ya yi duk abin da zai yi. Na'am. Shikenan. Shi kuma cewa yi idan wutar ta dawo ya ɗaga ya raka ɗaya, sai su bi shi a iyayen da suke kyautata zaton yana kai. Idan suka ji ya yi sallama to kenan ana bin sa raka'a ɗaya sai su ƙarasa. Idan suka yi sallama daidai to kenan suna daidai. Sai me? Ko kana neman kujerar ladanci ne a nan masallacin? Dan gwanda kai bayani mu gane saboda ya fahimce ka. In ba sa ba yau ka kwana kana kiran sallah gida baka sani ba. Wai wani ne ya faɗa da wani limami a anguwarsu, wai kwana yana sallah, shi da kansa kawai ya kasa yin bacci sai sallah Allahu akbar, sami Allahu, Allahu akbar. Iyali ta ce ya aka yi, ce faɗa ne da liman yau. Ga wani shi kuma ya ce wai so suke wai malam da Allah ina son amin na samu ƙaruwa ne ni da iyalina. Ta samu ƙaruwa ko ta haihu ko? Ya ce ta yi 40 ta dawo gida, amma malam muna so za mu yi fulanin ni da ita. Ya kamata ku rinka gyara Hausa ku, ku yi kai fulanin kai da ita, ka sa ta yi fulanin dai ko? Yau, amma kai din ma akwai naka fulanin din, zan yi bayani daga ƙarshe insha Allah yadda za ka yi. Muna so mu daidaita hakan, shine muke neman ƙarin bayani. Shi fulanin shine tsara haihuwa. Asali shine malam a bar mace ta haihu yadda Allah ya yi ta kawai, shine asali. In kun tambaye ni asali, kawai mace ta ta haihuwa yanda Allah ya yi ta. Abu na biyu, idan aka samu larura ta gindaya ko mushkila, to ya halatta a yi tsarin iyali. Mushkila ko ta shafi ita uwar, mushkila ko ta shafi ɗan da take shayarwa. To kaga larura ta zo. To a lokacin malamai suka ce bai halatta ba wajen neman wani na gaibu da ba a san shi ba bai zo ba a cutar da na waje. Wanne ne wani na gaibu da ba a san shi ba? Shine cikin gaibu ne, ko ya rayu ko bai zai rayu ba. Bai kamata wannan cikin na cikin ciki ya rinka cutar da jaririn da yake waje ba, ya sa yi ta rashin lafiya, ya sa yi ta zuwa asibiti ba.
Bai kamata don kula da na cikin a wulakantar da mai rai a waje ba. Kaji ɗaya? Sannan bai kamata ba don kula da na ciki ɗin, ko da yana da rai, a cutar da uwar, wanda kuma ita uwar tana kula da yayansa, tana kula da kanta. Akwai cikin idan ya zo zai cutar da ɗan da ake shayarwa, ya cutar da uwar. To nan sai suka ce ba laifi, za a iya yin tsarin haihuwa a dakatar da ita sai yaron ya yi ƙarfi, ita ma sai ta yi ƙarfi, sannan ta daɗa ɗaukan ciki shekara 1, shekara 2, yanda likita ya ba da shawara. Idan mace tana shayarwa zai iya ta ɗauki ciki. Mai al'ada in tana shayarwa tana iya ɗaukan ciki. Amma duk matar da take shayarwa ba ta al'ada, wannan ba sai ka mata allura ba, automatically ba zai taɓa yiwuwa ta ɗauki ciki ba in dai tana shayarwa kuma ba ta al'ada. Akwai matar da ta in tana so ta ɗau ciki kawai za ta yaye ɗan. In ka ga mace ta matsanta ma, ni fa zan yaye shi, wallahi yaye shi, to wataƙila ta ga kishiyarta ta ƙaro ne, kai kuma kana nan kana ci a bar mun kwana ba yanzu sai yayi ƙwari. Saboda da ta yaye shi to zai yi ta ɗauki ciki. Watan da ta yaye shi sai ta ɗauki ciki. To kaga wannan baka da problem. Matar da mutumin da yake da mata mai shayarwa ba ta al'ada, irin wannan su maza suka fi so, an fi samun sauƙin sha'ani. To akwai waɗanda 'yan albarka ne su kuma tana shayarwa kuma tana al'ada, to wannan ba komai zai iya faruwa. Akwai yaron da zaka ga kwata-kwata bai wuce, akwai kesin da aka yaron bai wuce wata 2 wata 3 ba, ta sake ɗaukan wani ciki. An shiga uku, an rasa yadda za a yi, ciwo, asibiti, zirga-zirga. To anan ya halatta a zubar da cikin? Ya halatta a zubar da shi, saboda zai cutar da uwar, zai cutar da ɗan. Wannan ya halatta. In an yi planning anan aka dakatar da haihuwar, wato shekara 1, shekara 2, wannan ba laifi. Kuma ka yi tazar haihuwa, barakallahu fi ka ji ka ga gwanayen kenan, ma'ana tazara, ka taimaka mu, ba dakatarwa ba. Na fahimci abin da kake nufi, saboda wani zai ce a dakatar gaba ɗaya kenan. Yawa, a yi wa haihuwar tazara, a yi spacing, wannan ba laifi ba ne tunda akwai matsala, akwai kuma larura. To akwai mazan da kuma suke zuwa sai mutum ya ta faɗa da matarsa tana haihuwa, ni ba zan yarda da wannan al'amari ba. Malam, in baka son haihuwan nan, ai abu ne mai sauƙi, ba sai ka je ka sa an ɗaure mahaifar matarka ba, ko ka je ka ta ɗirka mata allura tana zubar da jini. Ka je asibiti suna dandaka, sai su dandake ka, ba shikenan ba? Ka ga matarka lafiya lau, ko ka sake ta ko ka rabu da ita, tana haihuwa. Wato zalunci ne mutum ya zo ya takure matarsa ya hana ta haihuwa kwata-kwata. Wani ba zuwa ya je kai ta a dole ya ce a cire mahaifar. Likita ya ce in ba, ya ce a cire ta gaba ɗaya. Malam, aurenta kake mallaka, baka mallakan rayuwarta. Ranar da ka mutu ba, ranar da ka sake ta ba, ranar da kaza. Wallahi malam, akwai ta ɗalibar mu da muna karatu irin wannan wasu shekaru akan matsalar hana haihuwa, dakatarwa ɗinnan sauransu. Ta ce ai kan naga aya. Ƴaƴanta ta ɗiba suka tafi biki, ta zube su gaba ɗaya a irin siyana ɗin nan. Wallahi malam, ƴaƴan sun fi bakwai, duk suka mutu gaba ɗaya. Kuma Allah da iko sai ya batta ita kaɗai da jaririnta. Ta ce malam, bayan da ba mu yi da mai gidana ba inda yana haihuwa. Na ce a'a, an yi shekaru ana wa duk mutuwa suke gaba ɗaya. Sai ta zo ta ɗora ta ci gaba. Da haka da Allah yana da kyau ku kula, ku rinka ba su hakkin su. In ka fiɗiye kanka, kaga ka huta. In ka rabu da ita ba matsala, tunda ba haihuwa bane, ai kai ne mai bada haihuwar. To sai ka je a fiɗiye ka, shikenan kawai. Allah ganar da mu. Abu na ƙarshe yan uwana shine, akwai abubuwan da suke faruwa, ya kamata mu rinka sanin me ya kamata mu yi, kuma mu waɗanda muke kan da'awa ta sunna mu rinka taimakon gaskiya. Alhamdulillah, a garin nan daidai gwargwado, hukumar Hizba tana ta ƙoƙari a kwanakin nan wajen kawar da barna. Daman abin da ake nufi da alhisbatu, ai kalma ce ta Larabci, hisba ne ba hizba ba, his bisin. Ibn Taymiyyah yana da littafi mai suna Alhisbatu, al'amru bil ma'arufi wan nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawa da hani akan munkari. Daman hizba an kina ta ne ta ce a yi mai kyau, ta hana mummuna. In har gwamnatin Kano ta yadda za ta yi hisba, in har musulmin Kano sun yadda a yi musu hisba, to sun ce sun yadda a umarce su da su yi mai kyau kuma a hana su aikata mummuna. Duk shugaban hizban da ya zo bai ɗabbaka wannan ba, Bai cancanta shugaban Hizba ba. Aikin su kenan duk inda ake barna. Barnan nan kuma barna a yaren shari'a, ba barna a yaren bature ba. Tunda kalma ai ta addini ce ai. Sun hum aqrab ila din. Su suna kusa da addini ne, ba kusa da constitution ba. Mu Kano gari ne na musulmi, bayan da mutum zai garin musulmi ne Kano. Duk wanda ya shirya iskanci da badala ya tafi wani gurin. Da haka kuma dole mu yi ƙoƙari mu tsarkake garinmu daga dukkan wata badala da barna. Dan wa Sheikh Malam Imam Aminu Daurawa hafizahullah yana ƙoƙari wallahi. Dare da rana duk inda barna take, kuma Allah ba shi hikimomi da basira da gogewa akan abin. Dole mu yaba masa akan wannan ƙoƙarin da yake. Jajirtaccen mutum ne tsayayye na gaske. Kuma abin alheri gare ku sunna. Me ake nema? Abin da Sheikh Aminu Daurawa zai ce a yi, a yi shi a garin nan, wallahi a mumbarin nan ba mu isa mu hana shi ba. Shi in ya faɗa ya ce a yi a matsayinsa na shugaban Hizba, a dole ma saboda yana tare da hukuma dole a yadda a daina. Ni fa da kai a nan da za mu yi ta ihu, wa zai bi? Kai ne za ka yi kabbara Allahu Akbar, ba mamaki kuma mama ta kamata ci gaba da yin abun. Tunda damarsa ce aka bashi. Akwai makiya Allah masu faɗa da musulunci da addini, suna shiga riga ta yakar addini. Ku wasu daga cikin ku samari matasa ba ku sani ba, kuna yi wa Yahudawa aiki, kuna yi wa makiya Allah aiki. Ana faɗa da addini tare da ku ba ku sani ba. Me wani illa dan an hana masu barna? Yanzu a garin nan fa, a garin nan fa malam, akwai gidaje duk mun san su. Yanzu nan ka buga motarka ko awa ɗaya ba za ka yi ba, za ka je inda ake zuwa ake wanka da yarinya budurwa da saurayi, swimming pool fa. Akwai ƙazantar da ta wuce wannan? Su shiga su yi wanka, su rungumi juna, su fito su sha wiwi, su sha ƙwaya, kaɗe-kaɗe, raye-raye a fili fa. Namiji zai rungumi yarinya fa, yana rungumar ta wai da sunan biki fa. A kawo balagaggu da DJ suna kiɗa, suna rawa, suna iskanci, suna shedanci duk a nan garin. Idan Malam Aminu Daura bai hana wannan ba, ai sai Allah ya tambaye shi. Ko ba za ku daina ba, wallahi sai hana, kuma muna tare da shi 100%. Malam, kai da gaske, Allah ya taimaka maka, Allah ya riko da hannunka. Akwai mutanen banza suna nan suna shiga WhatsApp, Facebook, suna maganganu, suna surutu. Wai wani wai an je an gidansa, gidan da yake neman kuɗi, an yi kaza, ya zo gidan rediyo yana surutai. Da ba mu san da kai ba, ashe daman kana nan. Sai da aka taɓa barna. Kun taimaka wajen lalata 'ya'yan talakawa, kun taimaka wajen lalata 'ya'yan musulmi. A gidanka ka buɗe gidan kiɗa da rawa, ana zina a gidanka, mutumin banza. Ka lalata addini, ka lalata tarbiyya, ka zo wa da Kano abin da bata san da shi ba. Ka zo mana da bakon abu, kana neman kuɗi. Wallahi wasu da muka bincika malam, ba ma 'yan indigene ɗin Kano ɗin ba ne gaba ɗaya. Wallahi kawai neman arziki da cin abinci suka zo garin. Mutum ya zo ya zube miliyoyin kuɗi, ɗan wata ma jiha ne ma, bai ma bi ka'idar gwamnati ba ma wajen gina gidan, ya zo yana lalata abin nan. Gidan rawa akwai shi, akwai gidajen da fa malam yara 'yan mata ba sa fita wallahi sai 11, 12n dare da a garin nan. Akwai hotel hotel da sunan hotel ne zuwa ake ana lalata. Ko kwanan nan, satin nan, billahi lazimu an kawo min kes ɗin da wani ya ɗauki yarinya kurin daga tsakanin azahar zuwa la'asar, awa 2n nan, ya je ya kama mata hotel ya yi lalata da ita. Akwai kes ɗin da ni aka kawo, ba wai Malam Aminu Daura, ni aka kawo yarinya, layi aka yi akanta, layi layi, kuma irin hotel hotel ɗin, saboda ba wani hizba, ba wani kula. Yanzu a garin nan duk hotel ɗin da zaka je ka riƙo hannun yarinya, akwai wanda zai tambaye ka yarka ne ko matarka? Akwai wata takarda da zaka ba ta ɗaurin aure? Yaya za mu yi mu zuba ido ana barna a gari kuma mun samu dama? In hizba bata hana barna da kaɗe-kaɗe da raye-rayen nan ba, to me amfanin ta? To amma kaka ga irin da ake zagin bawan Allah nan, ana ta faɗin maganganu abun tausayi. Wani ma za ga da sunan kamar yana da addini ko yana da wayewa, shi cikakken ba gidaje ne. Kuna yi wa Yahudawa aiki, kuna yi wa mutanen banza aiki. Ku taimake shi. In malamin ku yayi abun alheri, ku karfafe shi. Ku samari masu waya da kuke dube dube, me amfanin Facebook ɗin naku? Ku yi rubutu, ku da'ama shi, ku karfafe shi. Allah ya taimake shi, tunda dai shi ne. Yanzu ni ai ban je ne ba tunda ban isa ba, amma shi ku an riga an naɗa shi kwamanda ne fa in chief ba. Yanzu idan kwamandan Bokabo yayi, in kwamandan kaza yayi, in kwamishinan 'yan sanda yayi kaza, yana da laifi, shi ma yana da dama yayi.
Mulki ne ya bashi dama ce ta bashi, kuma Allah ya bashi dama. Da haka ku daina zagin Hizba. Wallahi duk wanda ya zagi Hizba ya zagi addinin Musulunci. Wallahi ku san da wannan, ina gaya muku da 'yan bokon ku da mutanen banzan cikin ku duka. Duk wanda ya zagi Hizba, wani Hizban mata ci abu kazanta. Allah ne ya ce ai umarni da kyakkyawa, ai hani da mummuna. So suke kawai a naɗa mutum kawai a ta jina shi shugaban Hizba baya aiki. Me amfani? Da haka muna tare da kai, Malam Aminu Daurawa, Allah taimake ka, Allah ya karfafe ka. Kuma duk wata barna da ma za ka daɗa faɗaɗawa ma, ka ƙara da wasu 'yan agaji ma, a haɗa ma, mu haɗa ma kamar 2,000 ko wani abu, a je a ta yi. Sai mun tsarkake garin nan da taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda baya so ya haɗa kayan sa ya bar garin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.